Yayin da al'umma ke ci gaba da farin ciki sakamakon saukar farashin kayan abinci, su kuma manoma kokawa suke da batun tsadar taki a Najeriya. A farashin namu na wannan mako dai, shinkafar gida ta fi sauƙi a kasuwar Ɗandume ta jihar Katsina, wanda ake saidawa ₦100,000. Sai kasuwar zamani ta jihar Adamawa ake saida buhun ₦100,000 zuwa 117,000 a makon nan. Haka batun yake a makon ƙarshe na watan Yuli. Sai Dawanau jihar Kano ake sai da buhun ₦110,000 zuwa 115,000, bayan ₦100,000 zuwa 120,000 da aka saida a makon da ya gabata. A kasuwar Saminaka ta Kaduna ragin 2,000 aka samu daga ₦110,000 zuwa 108,000. Ita kuwa Mai Aduwa da ke jihar Katsina ana sai da buhun ₦115,000 zuwa 116,000 a wancan mako. Amma a yanzu ₦105,000 zuwa 110,000 ake saidawa. A Giwa ta jihar Kaduna aka samu ƙarin 5,000, wato dai daga ₦120,000 zuwa 125,000 na satin da ya wuce zuwa ₦130,000 a satin farko na watan Agusta. Farashin shinkafar ya fi tsada a kasuwar Mile 12 International Lagos wanda ake saidawa ₦135,000. To idan muka je ga shinkafar 'yan gayu, wato dai foreign rice da ke cin karenta babu babbaka a kasuwar zamani ta jihar Adamawa, wanda ake sai da buhun a ₦90,000 a watannin da suka shuɗe. Saɓanin kasuwar Mile 12 ta Lagos a kudancin Najeriya da farashin yake tsakanin ₦82,000 a makon nan. Sai dai farashin ya fi tsada a makon da ya wuce wanda aka sai da buhun ₦85,000. Farashin na nan a ₦85,000 kamar yadda aka siya a wancan sati a kasuwar ta Giwa. Haka zalika a kasuwar Saminaka farashin bai sauya ba daga ₦85,000. ₦72,000 zuwa 73,000 ake sai da buhun shinkafar a kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina. Ina masu sha'awar cin tuwon masara, sai ku kimtsa don jin farashin yadda yake a sassan kasuwannin jihohin Najeriya. Farawa da kasuwar Saminaka jihar Kaduna wanda ake sai da buhunta akan kuɗi ₦30,000 cif. Hakanan farashin yake a makon jiya. Sai dai a kasuwar Giwa ta Kaduna ₦38,000 ne kuɗinta. Tazaran ₦8,000 kenan tsakanin kasuwannin da ke jiha guda. Idan muka ziyarci Mai Aduwa jihar Katsina kuwa sauƙin ₦3,000 zuwa 4,000 aka samu cikin makon nan da ake sai da buhunta a ₦41,000 zuwa 42,000. A baya kuwa aka sayar ₦44,000 zuwa 45,000. Sai Ɗandume jihar Katsinan ake sai da buhun ₦38,000. Ita kuwa Dawanau ta jihar Kano ana sayar da buhun masara ₦38,000 zuwa 42,000, bayan ₦42,000 zuwa 44,000 na satin da ya shuɗe. To a kasuwar zamani da ke jihar Adamawa ₦40,000 ne kuɗinta a satin nan. A satin da ya shuɗe aka saida ₦42,000. Can Mile 12 kuwa da sabuwar masara ta shiga kasuwa, ana saida buhunta ₦60,000, tsohuwar kuwa ake saidawa ₦70,000, tazaran ₦10,000 tsakanin sabuwar masara da tsohuwar. Ga ma'abota cin alala, ƙosai ko shinkafa da wake da wasu ke kira garau-garau, farashin ya fi arha a kasuwar Saminaka ta jihar Kaduna. Ana sayar da buhun ₦70,000 daidai, saɓanin ₦80,000 da aka saida a baya. Ita kuwa kasuwar Dawanau da ke jihar Kano ana saida buhun ₦75,000 zuwa 80,000. A kasuwar Giwa ta Kaduna ake saida buhun tsakanin ₦80,000 zuwa 85,000. A Mai Aduwa kuwa ana sayar da buhun farin wake ₦90,000 a makon nan. Haka yake a satin da ya wuce. To a kasuwar Ɗandume kuma ₦87,000 ake saidawa. Waken ya fi tsada a kasuwar Mile 12 International Lagos wanda ake sayar da buhun ₦120,000. Sai dai idan ba a mance ba, a shekarar da ta gabata a irin wannan lokaci farashin wake ya haura ₦200,000. Sai kasuwannin jihar Adamawa ake sai da ƙananan wake ₦90,000, yayin da ake sai da manyan a ₦100,000. A farashin taliya da ke zama na ƙarshe cikin farashin kayan abincin, ta fi tsada a kasuwar Mile 12 International wanda ake sayar da kwalin ₦17,000 bayan ₦16,500 da aka saida a makon da ya gabata. A jihohin Kaduna da Katsina, Ana sayar da katan ɗin taliyar spaghetti a naira 16,500. Amma dai farashin ya sha bamban a makon da ya wuce, musamman a kasuwar Saminaka ta Kaduna da aka sai da kwalin a naira 18,500. A kasuwar Zamani da ke jihar Adamawa naira 15,000 zuwa 16,500 ake sayar da kwalin. Ragin naira 500 aka samu a kasuwar Giwa ta Kaduna daga naira 16,000 zuwa 15,500. A shekarar da ta gabata dai farashin kayan abinci ya yi mummunar tashin da ba a taɓa ganin irin shi ba a tarihin ƙasar, inda alƙaluman hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS suka yi ƙiyasin cewa ya kai kaso 34.80 cikin ɗari. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.